Assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna mika godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya ba mu ikon hallarwa a karatuttuka da muke gabatarwa, darasinmu na littafin Risala. Alhamdulillah. Idan ba a manta ba, a darasin da ya gabata mun kammala bayanai cikakkiya game da abin da ya shafi wato zakka tun daga farko har zuwa ƙarshe. Duk wanda yake da matsala akan karatun zakka, to ya bibi wancan darasin ya saurara. Insha Allah yau za mu shiga sabon babi da malam yake cewa babun fil hajji wal umrati, babi da yake yin bayani zunzurutu kan abin da ya shafi aikin hajji da kuma umara. Idan ka san kana da matsala kan abin da ya shafi aikin hajji da kuma umara, to ka saurari wannan darasin insha Allah daga farko har ƙarshe, saboda ka san yadda ake gabatar da aikin hajji insha Allah. Malam yake cewa wa hajju baitillahi haram, lalle fa mutum ya ziyarci ɗakin Allah wanda yake mai alfarma, allazi bi Bakkata, wanda yake nan a ƙasar da ake kira Albakka. Idan aka ce Bakka, shine garin da idan mutum ya tafi yana yawan kuka, daga albuka ne wasu malamai suka ce. Ala kulli man istata'a ila dhalika sabila, wannan wajibi ne akan duk wani wanda Allah ya sanya masa, wanda Allah ya basa ikon zuwa. Farilla ne ga duk wanda Allah ya basa ikon zuwa. Minal muslimina, daga wanda suke almuslimi, daga wanda suke musulmai, al-ahrar, wanda suke yantattu, albalighina, wanda kuma suke balagagu, marratan, sau ɗaya, fi umrihi, a shekararsa, a rayuwarsa. Duk mutumin da musulmi ne, sannan ‘yantacce ne, sannan baligi ne, sannan Allah ya mallaka masa wadata, to ya je ya yi aikin hajji farilla ne. Idan ku har bai je ya yi aikin hajji ba, in ya mutu a haka, lallai fa ƙalubale a gare sa. A wani hadisi Annabi yake cewa ya rage gare sa, in ya so ya mutu ba nasare, in ya so ya mutu ba yahude, bi ma'ana ba zai dai mutu a musulmi ba. Allah ya kiyaye. Abu na biyu sai ya ce wasabilu at-tariqu sabila, sannan kuma idan har ya kasance akwai hanya mai sadarwa, hanya da idan ka bi zaka tafi ba tare da fargaba ba, ba tare da tsoro ba, sannan ba tare da barazana ba. Wazadul muballighu ila Makka, sannan mutum ya kasance yana da guzuri wanda zai isar da shi ya je Makkan, ya ci, ya sha, kuma har ya dawo. Ba wai ka je kana roƙo ba. Idan ka san baka da guziri abin da zaka ci ka sha idan ka je Makka, to bai zamanto wajibi a gare ka ka je ba, ka yi zamanka. Idan ka samu wadata mafi wadata, daga nan kuma sai ka je ka ziyarci ɗakin Allah, sannan kuma ka yi aikinka na hajji. Wal quwwatu, sannan kuma ana buƙatan ƙarfi, na'am, alal wusuli ila Makka, ƙarfin da zai sadar da kai zuwa ga Makka, imma rakiban, imma ya kasance ka tafi akan abin hawanka, jirgi ne, mashin ne, mota ne, keke ne, au rajilan, ko kuma kana tafiya da kafanka, amma ma sihhatil badan, tare da lafiyar gangan jiki. Duk abin da kake da shi, duk wani quality, idan ka haɗa, in baka da lafiya, to nan ma ba wajibi ne ka ce za ka je Makka ba. In baka da lafiya, nan ma za ka yi zaman ka. An gane? In baka da abun hawa, nan ma za ka yi zamanka. In baka da guzuri, nan ma za ka yi zamanka. In hanya akwai barayi, akwai 'yan fashi, akwai masu kashe mutane, nan ma za ka yi zamanka. Idan akwai wani cuta da yake yawo, nan ma za ka yi zamanka. Idan har waɗannan abubuwan dukka babu komai, to daga nan wajibi ne ka tashi ka tafi ka je ka yi aikin hajji a rayuwarka sau ɗaya. Abin da ya karu kan ɗaya, wannan mustahabbi ne. Sai ya ce wa inna ma yu'maru an yuhrima min al-miqati, kuma ma dai an yi umarni mutane za su dinga yin ihrami a yayin da suka tafi al-miqat. Wa miqatu ahli Shami wa Misra wal Maghrib al-Ju'fa, mutanen da suke mutanen wato al-Maghrib da kuma mutanen Misra da kuma mutanen Sham, miqat nasu al-Ju'fa. Wannan waje da ake kallo shine inda ake kira al-Ju'fa. Idan mutanen da suka tashi daga yammacin duniya, to fa idan suka tafi al-Ju'fa, daga nan ne za su tsaya su sanya ihrami. Idan aka ce al-mihram, wato idan aka ce ihrami, shine farin kyalle da namiji zai daura kamar yadda ake kallo. Ita ko mace idan ta sanya a bayanta, wannan ya isa, shine mihrami a gare ta. Fa in marru bil Madina, idan ku har suka ƙetare suka shiga garin Madina, Fal afdalu lahum, abin da ya fifita a gare su, an yuhrimu min miqati ahliha, sai su tsaya su yi ihrami a miƙatin ma'abota garin Madina. Ita ce me? Zulhulaifa. Zulhulaifa shine inda mutanen Madina suke tsayawa su yi ihramin su. Wannan foto da ake kallo, wannan shine Zulhulaifa. An gane? Na farko Juhfa, inda mutanen Afirka da mutanen wato Sham da kuma mutanen Misra za su tsaya su yi miƙatinsu. Idan kuma suka wuce Madina, to za su yi ihramin su ne a garin Madina, a inda mutanen Madina suke ihrami, shine muka ce Zulhulaifa. An gane karatun? Na'am. Sai wa miqatu ahlul Iraqi Zatu Irqin. Haka nan miqatun mutanen Iraq su ne za su tsaya Zatu Irq. Daga nan ne za su yaɗa zango, su sanya mihrami a jikinsu, sai su shiga garin Makka. Idan aka ce almiqat, shine inda za ku je ku zauna, ku yi wankan ku, ku yi shirin ku, sai ku ɗaura kaya da za ku yi aikin haji da shi. Ga namiji, farin kyalle guda biyu, ɗayan za ka ɗaura shi kamar zani, ɗayan kuma za ka ɗaura shi a bisa kafaɗunka. Idan mace ne, sai ta ɗaura a bayanta, a jikinta, bayan ta sa kayayyakinta. Sai ya ce wa ahlul Yamani Yalamlam. Haka nan mutanen Yaman za su ɗaura ihramin su a Yalamlam, inda ake kallo wannan foto shine wato Yalamlam, inda za su tsaya su ɗauki ihramin su. Wa ahlul Najdin min qarnin. Haka nan mutanen da suke Najid za su tsaya ne a wato daga Alƙarn, sai su ɗaura ihrami. Sai malam ya ce wa man marra min ha'ula'i bil Madina fa wajibun alai an yuhrimu bil Madina. Duk mutanen da suka fi cancanta da a ce sun ɗauki ihrami a yankin su, ba su samu sun ɗauka ba sai suka shiga garin Madina, to fa za su ɗauki ihrami ne a miƙatin garin mutanen Madina, shine mai Zulhulaifa. Iz la ya'tadu ila miqatin lahu, a yayin da ba a sanya masu a matsayin miƙatu, a yayin da mutum ba zai yi ya ƙetare miƙatinsa ba. Idan ku har matsala ya faru kuka ƙetare miƙatin ku, sawa'un kun haura ta saman jirgi ne kuka wuce miƙatin ku, to idan kuka tafi Zulhulaifa, daga nan ne za ku tsaya ku ɗauki wato ihrami. Sai malam ya ce wa yuhrimu al-hajju aw al-mu'tamiru bi ithri salatin farida. Mai aikin haji ko kuma mai aikin umara zai sanya ihraminsa ne da zarar ya kammala sallarsa na farilla aw nafila, ko kuma sallarsa na nafila. Sai ka ɗauki ihraminka, ka sanya masa turare, ka gyara shi mai kyau, sai ka ɗaura. Sannan kuma sai ka ɗaura ɗayanka a kafaɗu. Idan mace ne, bayan ta sanya abin turare, daga nan sai ta ɗauka ta saka bayan ta kammala sallarta na farilla. Sannan ba za a sa turare ba sai kafin ka ɗaura a jikinka, dan ka ɗaura a jikinka ya haramta gare ka kai amfani da turare. Sai ya ce daga nan sai mutum ya ce labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Daga nan sai mutum ya fara faɗin wannan talbiya, wa yanmi ma arada min alhajji aw umra. Daga nan sai mutum ya sanya a jikinsa, sai ya niyya shin aikin hajji zai yi ko aikin umra zai yi, ko kuma zai aikin hajji da umra a haɗe, kowanne sai mutum ya yi sa, wallahu alam. Sai malam ya ce wa yu'maru an yaghtasila inda al-ihrami qabla an yuhrima. Sannan babu laifi mutum zai iya yin wanka kafin ya sanya ihraminsa. Wa yatajarradu min al-makhit thiyab. Sannan mutum zai guji duk wani kayan da yake ɗinkakke. Wa yustahabbu lahu, kuma mustahabbi ne a gare sa, an yaghtasila li dukhuli Makka, mutum zai wanka a yayin shiga garin Makka. Wala yazalu yulabbi, mutum ba zai gushe ba yana talbiya biya a dukkanin ƙarshen sallarsa na farilla da kuma dukkanin inda zai suka hau kan tudu, wa inda mulaqati rifaqi, da kuma dukkan lokacin da ka gamu da wasu ayari, za ku dinga yin talbiya a tsakaninku. Walaysa alaihi kathratul ilhahi bizalika, wai batun yawaita yin talbiya wannan bai da iyaka, za ka yi ta talbiya ne. Amma fa iza dakhala Makkata, a yayin da ka shiga garin Makka, amsaka, sai ka kame bakinka, an talbiya, daga talbiya, hatta ya tuf, har sai ka yi tawafi, wa yas'a, sai ka yi Safa da Marwa, summa yu'awiduha, daga nan sai mutum ya dinga maimaita talbiya din, hatta tazula shamsu min yawmi Arafa, har sai in rana ya gushe daga ranar Arafa.
Wa yaruhu ila musalla wa yaruha ila musallaha, sai mutum ya koma inda zai sallah, daga nan ne zai dakatar da talbiya. Wallahu alam. Karatunmu ne kenan. A ci gaba a karatunmu na gaba za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladan sa, kuskure mu Allah ya fi mana. Walhamdulillahi rabbil alamin.